Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ramadan wata ce ta ibada da kuma horo na jiki da zuciya. Jiki yana ɗaukan awanni da dama ba tare da an ci abinci ba ko a sha ruwa saboda yanayi lokaci na azumin watan Ramadan. Hakan yasa zan yi bayani akan mahimmancin abinci da kuma nau'o'insu da irin sinadaran da suke samarwa a jikinmu. Sunana Fatima Ishaq, ma'aikaciyar lafiya kuma ƙwararriya akan fannin ilimin sinadaran abinci wanda aka fi sani da Registered Nutritionist Dietitian. Bayani akan nau'o'in abinci, nau'o'in abinci sun kasu kaso daban-daban. Muna da na farko abinci mai nau'in da yake ba mu ƙarfi a jikinmu, kamar abin da muke kira a turance wato carbohydrate. Shi wannan nau'in abinci idan aka ci shi yakan samar da ƙarfi da kuzari a jikinmu. Duk da shi ma ya kasu kashi daban-daban. Akwai fannin wanda yake samar da siga, wanda yake taimaka ma kwakwalwanmu yin tunani da kuma aiki. Sannan muna da nau'in abinci wanda yake gina mana jiki, wanda aka fi kiransu da proteins, watakan abinci masu gina jiki da kuma tsokoki. Su wannan nau'in abinci sun kasu kashi biyu, su ma suna da abinci suna da ana samun su a cikin dabbobi kamar naman dabba, alal misali naman shanu, naman akuya da sauransu. Sannan kuma ana samun sa cikin tsirrai kamar dangin wake, waken soya, gyaɗa, farin wake, jan wake da sauransu, da su waken soya. Sannan akwai nau'in abinci da suke kare mu daga kamuwa da cututtuka da kuma ƙara mana ƙarfin garkuwar jiki. Su wa'innan nau'in abinci ana kiransu a turance vitamins and minerals. Mukan samu wa'innan nau'in abinci a ganyayyakinmu da kuma 'ya'yan itatuwa. A ganyayyaki muna da kaman su dangin alayyahu, zogale, rama, ogu da sauransu. A fannin 'ya'yan itatuwa muna da su ayaba, lemu, kankana da sauransu. Sannan muna da nau'in abinci da yake taimaka mana shi ma ya ƙara mana kuzari a jiki kuma ya samar mana da ƙarfi na tsawon lokaci, wanda ake kiransu da kitse da kuma mai. Amma an fi sanin su da fats and oil da turanci. Su ma akan same su daga jikin dabba kamar alal misali man shanu, sannan akan samu daga jikin tsirrai. Shine misalan man gyaɗa, man zaitun, man habbatus saudat da sauransu. Bayan nan muna da nau'in ruwa wanda shi ma yana da ɗaya daga cikin nau'o'in abinci domin yana taimakawa sosai wurin fitar da datti daga jikinmu, kuma yana taimakawa ya fitar mana da duk abin da yake mara kyau, ya wanke mana uwar hanji da ƙaramar hanji ta yanda zai taimaka wa gabanmu yin amfani da motsi da muke yi. Duk wannan taimako ne da ruwa yake samarwa a jiki. Kaɗan kenan daga cikin bayanan nau'o'in abinci da na yi muku. Sannan za mu zo mu yi bayani insha Allahu dalla-dalla akan ya ya kamata a haɗa wa'innan nau'o'in abinci, wanne da wanne ya kamata a haɗa, wanne ne ya kamata ba za a haɗa shi da ɗan uwan shi ba saboda zai iya samar da abu ɗaya, wanne ne masu nau'i na cuta za su iya amfani da shi a bisa laluri kamar masu ciwon hawan jini, ciwon siga da olsa, wanne ne masu juna biyu ya kamata su fiye amfani da shi da sauransu. Ina fata mun fa'idantu kuma mun ilmantu da wannan nau'ika na abinci da na gabatar. Ramadan Mubarak.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.